Tarihi inda ya samu wannan ɗariƙa, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi ita. Wani zai maka bayani akan yadda ita ɗariƙar take. Wani zai maka bayani akan yadda ake so shi mai bin wannan ɗariƙa ya kasance. Wani zai maka bayani akan mecece ɗariƙar, waye ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Don haka, ‘yan uwa, wannan zama ba ƙaramin zama ba ne, babban zama ne, kuma kowa da irin gudunmuwar da zai bayar, kamar inda aka saba bayarwa duk shekara. Duk shekara yadda muka saba yi haka za a yi. Kuma malaman da suke gudanarwa su ne, sai dai wani lokaci a samu ƙari ko a samu canjin wasu malaman. Don haka kowa sai ya karkada kunnensa ya yi niyan jin waye Shehu Tijjani, wani gudunmawa Shehu Tijjani ya ba wa musulunci, wani gudunmawa Shehu Tijjani ya ba wa ɗariƙar Tijjaniya. Ka san wani zai ce ma ana maganar ɗariƙa, ana magana ne da wanda ya san ɗariƙa kuma mecece ɗariƙa kuma waye ɗan ɗariƙa. Ba wai za mu yi maganan ɗariƙa don wani ya yarda ba, ko ka yarda ko kar ka yarda, wannan matsalar ka ce, ba abin da ya shafe mu. Mu dai muna cikin yardar mu, saboda ita ɗariƙa wata taƙaitacciyar hanya ce ta samun Allah, wata taƙaitacciyar hanya ce ta zuwa lahira salaman salama, ka haɗu da Allah ba tashin hankali, ka haɗu da Allah cikin farin ciki. To hanya ce taƙaitacciya ta samun yardar Allah, hanya ce taƙaitacciya ta samun gafarar Allah. Amma abin mamaki, ita ɗariƙar nan ba dole ba ne, ba dole ba ne, amma mu dole ne a gunmu. Ka ji wani abu kuma, ba dole ba ne a gunka, amma mu da muka ji muka gani, mu dole ne a gunmu. Kuma kai ma idan Allah ya sa kana da rabo, idan Allah ya sa kana da rabo ka shigo tafiya cikin wannan tafiya tamu, to kai ma ɗariƙa ta zama dole a gunka. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Allah ne ya faɗa, ku cika alƙawari, dan shi alƙawari abin tambaya ne. Saboda haka kafin ka shigo ɗariƙa sai ka biyo hanyar wanda suke yin ɗariƙa. In Allah ya sa kana da rabo a ciki, ka ce kai ma kana so ka yi, ka zo a zaunar da kai, don tana da sharɗai, ba wai kawai kara zuba ake yin ta ba. Sharɗanta kuma a cikin sharɗan musulunci aka ebo shi. Kamar yadda yanzu za ka shiga musulunci, kai ba musulmi ba ne, ba kawai don ka ga musulmai suna sallah kai ma ka zo bakin masallaci ka yi sallah ba, ko ka shiga cikin masallaci ka yi sallah. A'a, sai ka zo ka ce wa liman, ni fa zuciyata ta yarda ina sha'awar zan zama musulmi. Za ka zama musulmi? Eh. Zan za ka zama musulmi? Eh. To ga abin da ake faɗa a zama musulmi: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ka zama musulmi, sallah ya zama wajibi a kanka, azumi ya zama wajibi a kanka, zakka ya zama wajibi a kanka, aikin haji ya zama wajibi a kanka. Amma idan kana da ikon zuwa, kana da kuɗin da zaka biya, kana da kuɗin da zaka bar iyalinka, kana da guziri da zaka tafi Makka. Wannan shine sharuɗan shiga musulunci. To haka ɗariƙa idan zaka shiga, dole sai ka zo gurin masu yinta, sai ka samu muƙaddaminta ko shehin da ka samu a gurin, ka gaya mar, akarmakallahu, ni ma fa zuciyata tana sha'awan wannan abin da kuke yi, zan yi. Sannan ya gaya maka ga yadda ake yi, in an shiga ba a fita, ka karɓa, ka ji aikin musulunci. Akwai wanda yake shiga musulunci ya fita? Sai dai murtaddi. In kai ridda kuma ka san hukuncinka. To haka shi yasa ɗariƙa idan ka shiga ba fita sai dai mutuwa. Ya ce maka ga lokacin da ake yin ta, ana yi da asuba, ana yi bayan la'asar, Ana yi bayan isha, wannan jam'in wazifa kenan. Ana zikirin juma'a, ya gaya ma lokacin da yamma. Ga lazimi safe da yamma kullum ana yi, ya gaya ma kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Kai ka ɗauka wa Allah alkawari cewa Allah zan bauta maka ta wannan ɗariƙa da koyi da Shehu Tijjani. To kaji wannan shine ayyukanta, kuma ba wai iyakacin ayyukan ba kenan. A tana da ayyuka tirim da ake yi. Kar mai gani shi ya ga kawai abin da ake a masallaci da ran juma'a da sauran ranaku su ne ayyuka. A'a, akwai wasu manyan ayyuka a kanka. Kiyaye haƙƙin ɗan uwanka, ba za ka cutar da shi ba, ba zai cutar da kai ba. Kiyaye sallah cikin jama'a, wannan babban ƙa'ida ne, sai wanda yake kiyaye sallah cikin jama'a, wanda yake jami'i. Sannan bin iyaye, idan baka bin iyayenka ma ba za a baka ɗariƙar Tijjaniya ba. To abubuwa ɗan uwa, wannan a taƙaice kenan abin da ya shafi ɗariƙar Shehu Ahmadu Tijjani, wanda za mu ji bayani kala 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 cikakke a wannan shekarar da muka zauna a wannan zawiya ta Maulan Musha Bagwani, a wannan rana ta Alhamis, ranar da aka haifi Maulan Musha Ahmadu Tijjani. Allah ya samu gama taro lafiya, Allah ya mana magana abin da yake damun mu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira Zakiru Gwani, za mu ba shi minti 10 zai mana zikiri. Zakiru Gwani, bismillah.
الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله إله إلا الله، الله الله لا إله الله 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 لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إلا الله، الله الله لا إله لا الله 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 لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله إله إلا الله، الله الله لا إله لا لا الله الله لا إله إلا الله، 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 الله لا إله لا لا الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله لا لا الله الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إلا الله. نالت داني أبو العباس آياتي قد فاز منها قلوب بالكرامات. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله لا لا. نالت داني أبو العباس آياتي قد فاز منها قلوب بالكرامات. الله الله إلا الله، الله الله لا إله لا لا لعائشة الفخر ازداد بسيدنا قطب القطب فريدا في المقامات. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله. ختم الولايات، سلطان الولايات، باب للولايات، مفتاح الولايات. لذاك يمت غراما من موداته تتاتني زفرات كل أوقات. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله. أقسمت بالدور أن الشيخ يميلني من دك عنه حنين كالكبارات. خليفة الله رمز الكون روح جميل الخلق وهو لأصل للوجودات. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 لا الله يا الله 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 يا الله الله. مبرك البرك المرهد الرعود ومقدر المزون ومن كاس البرية. الله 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 يا الله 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 لا الله يا الله الله. تلك المرا الله تلك المكارم لك بني من لبني، تلك الوراثة من على أرومتي. هذا من فاطمة فرع النبوة، هذا أمد الكدم مدل للمقامة. الله لا الله يا الله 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 يا الله الله. زمن بعد ما تنفر النبوات، هذا أمد الكتم مدل المقامات. هذا الذي منه أرجو كل آونة ليل الخدود وتسليم المرامة. الله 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 يا الله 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 يا الله الله. أزكى صلاتي وتسليمي على سندي والآل والصحب شوم للكليكة. نال التجاني أبو العباس آياتي قد فاز منها قلوب بالكرامة. الله لا الله يا الله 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 يا الله الله. تقدري ومقدار العظيم.
Dama ya mutu sauran mutum ka uku.
Allah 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 Allah.
Allah ya saka Malam Zakiru Gwani. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kira Malam na Basufi zo su mana tusamma su ma minti 15. Na'am.
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
تسمى عيبة الفقراء فبرقى من مصبرا أقوفر خاتم الكبرى مميت الهم بفيداني.
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Fana fara da bismillah, in zo in biya da hamdillah, salati ma assalamillah, bisa da har rasulullah, abin zaɓe na rahmani.
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Da alai har sahabbansa, kaza zuriya da matansa, da masu biyar addininsa, da dukan masu bigansa, da dukan masu imani.
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Ina roƙonka ya Rabbi, mu'ini na aya hasbi, kaza haske cikin kalbi, ka ban ikon yabon gudubi mu bidil kauni Tijani.
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Ala ya sahibal basi, A mai kada mai ala ra'asi ala ya Shehu Ibrasi, ka dubo zuciyar kasi ta haska ka da nurani.
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Ka ban madadinka ya kulutu a ya shehi, ka huta zaku ga zati na a ya hebo, ka sani in zo cikin sahabu waɗanda ka bin ka Tijjani.
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
A domin Rabbu ya baka yawan fadala yake beka da katimul auliya duka, fa ba katimiya bayanka da zai cika ali irfani.
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Fa kai ne katmu ba shakka, ashe kuma talikai doka, fa ba gufa wanda ya san ka, fa sai muku tare kakanka Habibullahi Adnani.
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Karamominka na da yawa, fa ba su gida yuwa a yawa, fa ba ni iya su newa, fa domin na ji kam da yawa su kan di mauta zane.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Da wanda ya gankaran juma'a da ran lisnaini na jama'a, masau ya tsere duka sa'a, ya samu shiga cikin jama'a, muje jannati ridwani.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Salatul fati an baka da jauharatul kamale duka, kaza asma'u maulaka Rasulallahi ya baka, ina ya kamar ka Tijani.
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Yana a cikin karamunka a yashe mu an baka, ka ce ci mutum zamaninka, gare su hisabu babu duka, su je jannati rahmani.
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Faƙarnu guda fa an baka, 80 shekarorinka, daɗin 20 a bayanka, ashehi na yi roƙonka, ka sani cikin su idwani.
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Kazalika mun ji an yi faɗi gare ka ashe furto ne, kama Bilal an ka faɗi, kamar kuma yadda an ka faɗi ga mai mulki Sulaimani.
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Kazalika auliya duka fa kai ne shugaban su duka, su sha madadin suna ji duka, gurinka su zama bayanka, wahatan kulbuka ila ne.
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Faɗar ƙadama ya hata ne, fa'illa an ta Tijjani, abin manufa ga Jilani, mutanen nasa zamani, ba kai ko kullu asmani.
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
A don haka auliya duka su kanyo sun kuyo gonka, suna neman fuyudanka, fani ma na fake gonka, in san madadi da faidani.
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Izan an taruran mashar a ranar za ka hau mimbar, kana kamshi kamar ambar, yana haske kamar na Badar, ana lokacin jani.
هو لا Ilaha illallah, la ilaha illallah.
Muna nan du a damanka, ana nuni gare mu duka, ana ce shugaban mu duka, a can duniya ko mu duka, wali illa ya Tijani.
هو لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah ya Abul Abbas, la ilaha illallah, salamu alayka Tijani.
لا إله إلا الله.
Ya Abul Abbas, la ilaha illallah, salamu alayka Tijani. La ilaha illallah ya Abul Abbas, la ilaha illallah, salamu alayka Tijani. La ilaha illallah ya Abul Abbas, la ilaha illallah, salamu alayka Tijani. Ba mu mabiyanka mun samu ya Abul Abbas, waye da uba kamar namu.
Ya Abul Abbasi.
Dariƙa ba kamar tamu.
Ya Abul Abbasi.
Ana wurdi kamar namu fa babu kamar ka Tijani. La ilaha illallah ya Abul Abbas, la ilaha illallah, salamu alayka Tijani. Tijani ka kama hannunmu.
Ya Abul Abbasi.
Ka kai ga Rasulu manzonmu.
Ya Abul Abbasi.
Ya tashi ya je ya cece mu.
Ya Abul Abbasi.
Min Allahu maulanmu shadidul qahri rahmani. La ilaha illallah ya Abul Abbas. La ilaha illallah,
Salamu alayka Tijani.
Ka roƙi Rasulu kakanka.
Ya Abul Abbasi.
Ya lamunce da ‘ya'yanka.
Ya Abul Abbasi.
Kazalika har jiyokinka.
Abul Abbasi.
San fatahi a domin ka su samu makamai irfani. La ilaha illallah ya Abul Abbas. La ilaha illallah, salamu
alaika Tijani.
Kalamun ce ga mabiyanka.
Abul Abbasi.
San yarda ta kakanka ya
Abul Abbasi.
Ka duka sun samu cetonka.
Abul Abbasi.
Salika du masoyanka musan mutuwa da imani. La ilaha illallah ya Abul Abbas. La ilaha illallah.
Assalamu alaikum Tijani.
Idan sun je makwancinsu,
Abul Abbasi.
kamar sun je gidajensu,
Ya Abul Abbasi.
Babati ga kowansu.
Ya Abul Abbasi.
Rasulallahi zai ji su ya ba su jawabu imani. La ilaha illallah ya Abul Abbas. La ilaha illallah.
Assalamu alaikum Tijani.
Idan an tashi ran tashi,
Ya Abul Abbasi.
Da annuri suke tashi,
Abul Abbasi.
Su je kamshin suna tashi,
Ya Abul Abbasi.
Na tafiya kamar mashi fako ma kaɗai rani.
La ilaha illallah. Salama.
Abul Abbas, la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah ya Shehu Tijjani. Allah la ilaha illallah ya Shehu Tijjani.
Allah la ilaha illallah.
Ya Shehu Tijjani. Allah la ilaha illallah.
Ya Shehu Tijjani.
Su je su guri siraɗi ko.
Ya Shehu Tijjani.
Su ke tara lam hadan ya ko.
Ya
Kamar doki idan ya sako
Ya Shehu Tijjani.
Ko kuma a kafarku su je su ga daɗin wani.
Allah la ilaha illallah.
Ya Shehu Tijjani.
Allah la ilaha illallah. Ya Shehu Tijjani.
Idan an zo biyar bashi,
Ya Shehu Tijjani.
Su sami inuwa ta al'arshi,
Ya Shehu Tijjani.
Su zauna cikin ta ba tashi,
Ya Shehu Tijjani.
Sai hasken su ke tashi a domin sun bi Tijjani.
Allah la ilaha illallah.
Ya Shehu Tijjani.
Allah la ilaha illallah. Ya Shehu Tijjani.
Anan su ba a neman su,
Ya Shehu Tijjani.
Idan kuma aka neme su,
Ya Shehu Tijjani.
Ta'ala za ya fanshe su,
Ya Shehu Tijjani.
Ba a taɓar ibadunsu, walakin farin rahmani.
Allah la ilaha illallah.
Ya Shehu Tijjani.
Allah la ilaha illallah. Ya Shehu Tijjani.
Su gangara na da ridwani,
Ya Shehu Tijjani.
Su sha kaso wakiza ne,
Ya Shehu Tijjani.
Da sun sha babu zamani,
Ya Shehu Tijjani.
Su je su ga babu ne a tare da Shehu Tijjani.
Allah la ilaha illallah.
Allah ya Shehu Tijjani.
Allah la ilaha illallah. Ya Shehu Tijjani.
Allah la ilaha illallah.
Ya Shehu Tijjani.
Allah la ilaha illallah.
Ya Shehu Tijjani.
Allah ya saka da karatun tusamma. Yau ranar tusamma ne, kar ka yi mamaki ka ji an karanta tusamma sau uku sau huɗu. Don ba mu karanta tusamma ba yau za mu karanta. Allah ya saka da alheri. Za mu ba wa Banatu Zawiya, suna da minti 20. A'a, yau Banatu Zawiya har sau biyu kuma minti 20. An jima ma suna nan. To Allah ya saka. Za su mana kasida. Bayan sun yi kasida, da bayani na farko shine Man Tijjani Hussein Babu ni, shi ma zai mana bayanin littafin Albayan wa Tabiyin ko kuma Tijjani wa Tijaniyun, shi ma a taƙaice. Alam, bismillah.
Tijjani shugaban waliyan Allah, Tijjani shugaban waliyan Allah, Tijjani shugaban waliyan Allah. Bismillahi Rahmani Rahimi. Alhamdulillahi Ali Azimi, ka karɓi duk yaban da zan yi Allah, domin sunan ka ni na sanya fari, sai godiya gare ka tari tari, domin batun ya karɓu ba wata illa. Kayo salatin kaga Sayyidina Hadi, Alfatihi wal Khatimi Mahmudi, hada da Ali sahabbai jumla da shugaban rijalu masu dariƙa suke isar da mu zuwa ga haƙiƙa. Tijjani shugaban waliyan Allah, sai warisinsa sahibin Shayar da su su sami kamala. Duka auliya maulanmu kai ka cika su, farkon su, tsakiyar su har ƙarshen su. Sallama gare shi dukkan rijala. Ita walittaka akwai ammiya, sannan akwai keɓaɓɓiya ba ƙarya. Wannan zance na Shehu ne mai faila. Tanbihul Asfiya littafin Shehu, yayo batun hakan mai sa ai sulhu, komai ya bayyana shi filla mursali na gunsa ta ɓilla. Maulanmu a Tijjani shi ya cika ta, Katimul Auliya uba amsata, shi shi kaɗai ne duk waliyan Allah. Tijjani al makatumu ga mai sanka, baranka ne mai sanya sanyar darka, ka yarda ya yabe ka ba wata illa. Tijjani al makatumu al makatumu, yarda na ganka, na ji ka duk zancen kasa in ɗauka, ya mamaye ni ya zame min hala. Tijjani al makatumu sa Najeriya, muridan naka wanda ke bin tsarin ɗariƙar taka jumlatan tafsila. Tijjani al-makatumu kai fa kaɗai ne shehin ɗariƙar taka duk mun gane, shehin ka ko manzanmu ne mai falala. Tijjani al-makatumu ga mai rauni, bai cika sharuɗanka bai da sukuni, ka bashi duk sirri ya daina kasala. Na san idan ka ce amar sai an yi, domin damanar nan da kai ban shayi, duk mabiyan ka za ka ba shi jamala. Isar ka ce ta sa ake kallon mu, himmar ka ce ta sa ake ƙaunar mu, idan ka so duk sai mu gane jalala. Kai kai kaɗai ne warisi kulliya ta mazaharin farko Muhammadiyya, wanda ya san kashi zai sami kamala. Duk madadin da ke fita a sufar nan da Ahmadiyar kaka ke sha, sannan ka baiwa auliya su shaya malala. Sannan sirrin ka kai kake keɓanta, ya sha ya baiwa lokaci da lita, mai yin hakan ai shi ya zamto Allah. A lokacin da kaga almukutari, kai ne faɗa ya yi wa alƙawari, ka roƙi duk burinka in ji Rasula. Anan ka roƙi alkhairi na muridai, wanda ya bi ka ya yi aiki daidai, zai sam dama da ka yi baki la. Sai dai maula ya gani bakin aiki, bare ni gashi ba halayen kirki. Na tabbatar kana da yalwar falala, ai rahamar ka ta Duk bayi, balle mai san ka ko da ya gaza koyi, da kai zai samu sirrika daga Allah. Kasa da ni ya sayyadi maulaya, cikin muridan naka karnai baya, in zamsa hon farko kayayen illa, duk rayuwar da zan yi kar in kauce, akan tafarkin naka kar in zarce, ka bani daidaito na barshen wahala. Abul Abbasi Ahmadu Tijjani, jikar Rasulu ɗan Adinani, a zahiri ya tabbatar maka kaula. Abul Abbasi, kai ka zo da ɗariƙa, sai an riƙe ta za a samu haƙiƙa. Maula ya sanu shehu baban faila. Abul Abbasi shehu mai kadamaya, duga dugan kama ɗaukaka na wulaya, yana saman dukan waliyan Allah. Abul Abbasi kuɗu kuɗabu, kamar ka duk cikin waliyai babu, ƙarshen tama da kai suke kafa daula. Abul Abbasi sahibin sakogo, na zo gare ka baba ce min ungo, kyautar ka za ta yaye dukan wahala. Abul Abbasi mazahari daga hamdu, sirri na sayyadi mabuɗin abdi, ka yarda in yabe ka ba wa kasala. Abul Abbasi mai ɓoyayyen sirri, babu wanda ya san shi sai mai sirri, idan ka so ka bawa mai so falala. Abul Abbasi yau ɗari kuduka, ka tattare su a cikin hanyar ka, mai bin kashi zai samu sirri zala. Abul Abbasi baɗinin ahadiya, cikin hakika shi ya zo kulliya, a Amadiya nan yake da usula. Abul Abbasi ya tajallin sufa, da kai waliyai suka zamla khaufa alaihimu alƙawari daga Allah. Wallahi shehi kai kaɗai na ka duba, alƙawarin ka ba ni manta ɗaya ba, ka ƙarfafa ni tsarkakan daga illa. Cikin ɗariƙa kai kaɗai ne shehi, duk shehunai muƙaddamai wallahi su sun zamo gare ka ne fa wakila. Duk madadin ka kai kake badawa, yau makiyinka ya zamanto wawa, ba mai musun girman ka sai dai gaula. Tun duniya maulan mu kafa buwaya, harkar ɗari kusai na Tijjaniya ake gani ya mamaye duk daula. Duk da hakan ka ɓoye duk matsayinka, sai ɗan ɗigo ake gani. Duk da haka a kaɗabu sun gigita in yayi ƙaula. Ya ce batun gane shi sai ran ƙarshe, ranar da za a yi bincike tun tushe, fitar shi za Burge bayin Allah, ba kai kaɗai ba har da ma mabiyanka, duk za mu samu martaba domin ka, hasken mu zai game dukan halƙilla. Shi Amadu aiki ya zo daga hamdi, fitar shi zahiri shi ya zama abdi. Ya biyu sai ukuwa kafin ka je cikin hudun sanin suwa, ka ɗanɗana zauƙin ka zai saka kula. Ɗaya biyu su yan biyu shafa'i ne, mata miji zaman su sai fa ka gane, saman bakwai kasan bakwai ka ji kaula. Shi Amadu tilo yake bai rabuwa, idan ka so shi za ka zama mai nutsuwa, sirrinsa zai cire mana duk illa. Aikin cikin hanyarsa su uku ne su, idan ka lura za ka gane ai su nuni suke a nufi zatin Allah. Can jirgi fari so ake kai wanka, ka wanke zunuban da ke a wuyanka, ka tuba ka wanke su tsabba illa. Sannan salati shi ado ne gonka, kanka da kiran manzanka, shi zai baka duka jamala. Sai ya yi lala kai ta kaɗai ta ilahu, anan ka ƙare a cikin fattahu, ba ka ganin komai fa sai dai Allah. Idan ka lura za ka gane wana, farko ta hali sai ta halisana, ka zo ta jali nan ake da kamala. Ai wanga sirri ba kamar saka duba, cikin ɗari ban cire maka ɗai ba, sai Amadi ya Tijjaniyar Allah. Dan duk ɗari kushewunan suka duba, suna da tsani da yawa larai ba, kafin su kai zuwa ga manzan Allah. Amma fa shi kwashe huna Tijjani, shi kai tsaye yake ga ɗan Adnani, shi ne shehin sakaji babban falala. Fa Amadu fardin faɗar Inyasi, zancen ga wanda har yake wasu wasi, kauce da shi ya kauce kasidin Allah. Salatul Fati shi kaɗai aka bawa, da falalar tana da tari da yawa, mu aka bawa izinin rasula. Jawharatul Kamali kai ka ciro ta, kususiyar ka cewa za ya musata, maula yana riƙe ka hanyar Allah. Kafin zuwanka babu wanda ya santa, sai da zuwanka sannan ka nuna ta, ta gigitar da duk waliyan Allah. Duk mabiyanka za su samu aljanna, babu hisabi ko uku ba murna.
Ihsani ya kasala. Ya Rabbi na roƙe ka dan Tijjani, haskaka ni ka raba ni da muni, na akhlaqu ka ban kyawun hala. Ya Rabbi na roƙe ka dan Tijjani, ga halarar na samu wakila. Ya Rabbi na roƙe ka dan Tijjani, Zaba na shigo ni na ƙara yin solo ko jazba zala. Ya Rabbi, na roƙe ka dan Tijjani, ka yarda na yi solo ga irfani, na zama arifi a zatin Allah. Ya Rabbi, na roƙe ka ni, ka sani in cika kan imani, ina ɗari bambari ga faila. Alƙawarin ka in riƙe har mutuwa, idan na tashi kada na canzawa, in zam da an gani a tuna Allah. Alhamdu zan san uku ne da 80 a shekarun wanda ya zo da tunanin mu manta komai mu ta Allah Allah. Tijjani shugaban waliyan Allah, Tijjani shugaban waliyan Allah.
Alhamdulillah, Allah ya saka Banatu Zawiya da alkhairi da wannan kasidu da suka yi mana, wanda in ka bi wannan kasida za ka tarar da bayani ne cikin tusamma da dukkan abubuwan da ya tattafan da ya shafi ɗariƙa, za ka samu sun tattaɓo kowane ɓangare a kai. To Allah ya saka musu alkhairi. A yanzu za mu miƙa abin magana kai tsaye wajen Sheikh Tijjani, wanda zai mana bayani cikin littafin nan At-Tibyan na shi na an Tijjani wa Tijjaniyin, insha Allah, wanda in mutum ya kafa kunnensa sosai cikin wannan abin zai fahimci me ake nufi da ɗariƙar da ko me ake nufi da Shehu Tijjanin ma kansa, wanda wannan abin ya tsaya ya saurara mai kyau zai gane inda aka sa gaba. In da bai gane me aka sa gaba ba kan harkar ɗariƙa, to yanzu in ya sauraro na insha Allah zai gane hanya kai tsaye, ba zai sha wahala ba insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عليه صلاة الله ثم سلامه تهل لساني الدار لا أتلجلج. يا همة الشيخ أحضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan ainihin majalisi mai tarin albarka na maulidin Maulana Sheikh Abul Abbasi Sayyid Sheikh Ahmad bin Muhammad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, za mu ainihin karanta wannan littafi tabarrukan, ba wai don mun iya ba, na Shehul Islam, wanda ya sa masa suna Albayan wa Tabyin, bayani da bayyanarwa, an Tijjaniyati wa Tijjaniyin, ga meda ainihin Tijjaniya da kuma Tijjanawa. Wato yana so ya maka bayani, ya karkare bayani na mecece ita Tijjaniyar, sannan kuma suwaye Tijjanawa, wato suwaye wanda ya kamata a kira su 'yan Tijjaniya. Gani? To abin da ya kamata kai yanzu ka sa hankali a wannan littafi na Shehu, abubuwan da zai yi bayani, sai ka auna ka gani, shin kana yi kai ka tabbata ɗan Tijjaniyan, ko kuma a'a, wani abu kake yi daban? A Shehu ya fara da ainihin bayan basmala, sai ya fara da hamdala, yake cewa: "Alhamdulillahi rabbil alamin." Dukkan yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, ainihin ubangijin talikai. Sannan wassalatu, tsira, wassalamu da aminci, ala abdalil mursalin, su tabbata bisa fiyayyen manzannai, wa alihi da alayensa, wa sahabatihi da sahabbansa, wa tabi'ina da tabi'ai, wa tabi'ihim da wanda suka bi su, bi ihsanin ila yawmiddin, wanda suka bi wannan hanyar da suka yi ta kyautatawa har zuwa ranar tashi alkiyama.
Sai Shehu ya kawo wannan aya yake cewa qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Yace wannan bayanin da zan yi ita ce tafarki na, ad'u ila Allah, ina mai da'awa zuwa ga Allah da ita, ala basiratin, bisa basira da kaifin hankali, ana ni wa man ittaba'ani. Yace ni haka nake yi, wanda yake bin tafarkin nan na shi ma irin wannan yake yi. Wa subhanallah, a tsarki ya tabbata ga Allah, wama ana minal mushrikin, ni ban kasance daga cikin mushrikai ba. A ga yayi iktibasi na wannan aya. Shehu dama yayi bara'a a wurare da dama, shi ba mushriki ba ne. Yace a diwani ma yake cewa bari'tu minal ishraki, ko nace na yi bara'a daga shirka. An gane ko? Shi ainihin ma yana tabbatar da tauhidi ne, duk inda ya je yana kira ne, yana da'awa zuwa kadaita Allah. Ko ya ce nuwahidu maulana bi Ahmad nu'minu. Wannan la ilaha illallah ne ya takaita ta sa ta abaiti. Mun ce la ilaha illallah shine nuwahidu maulana, ko mun kadaita Allah, bi Ahmad nu'minu, kuma mun yi imani da Annabi Muhammadu wanda ake ce masa Ahmadu. A ya ce at-ta'rifu bi tariqati tijaniya, ya ce menene ake nufi da tariqat tijaniya? A ya ce wa ba'du, bayan basmala da hamdala da salsala da na yi, ya ce fa inna tariqata Sheikh Ahmad At-Tijani, ya ce kaga tariqa ta wannan babban shehi Sheikh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, allati laqanaha ashabahu al-mayamin, wanda ya bawa almajiransa masu daraja, wa nasharuha bi daurihim, su kuma a ɓangaren su suka ainihin yaɗa ta fil alamin, a cikin talikai, suka bi lungu-lungu, sako-sako, suna ainihin ba da isa saboda falalan da yake ciki. Wa ayyada Allahu biha al-islam, kuma Allah ya ɗaukaka musulunci, ya taimaki musulunci da ainihin wannan ɗariƙa bi aqtarin idda, a ɓangarori na duniya da dama. Yace to ita wannan ɗariƙa fa ba komi ba ne, hiyal azkaru thalatha, ko kamar yadda yake faɗa diwani, wa mal zikiru wa mal wirdu, ko illa zikiru. Yawa kaga shi wannan wuri da muke yi wuridi ne na gashi nan istighfari, salatin annabi da hailala. Yace to wayannan azkar guda uku sune al-istighfar, a istighfari da ake yi. To kaga duk yadda ka je ka dawo dai bayani lazimi ke shi lazimi kowane irin salati za ka yi kuma ya yi daidai. Wala ilaha illallah, sannan kuma sai hailala shine faɗin la ilaha illallah. Kaga wayannan su ne zikiran da ake yi a ainihin ɗariƙa. Wa qad ashba'ana al-kalam, ya ce mun sha yin magana cikakke, mun ga kamar mun gama bayani ma fiya cikin irin wayannan lamari, wa fi tasawuf, da kuma cikin tasawuf kanshi, bi wajhin am, a bisa buɗaɗɗiyar fuska, ba a taƙaice ba, ba a wajhin khas ba, wajhin am. Yace fi ghairi ma kitabin, ba a cikin littafi dai ba, wato a littattafai da yawa yayi irin wannan bayani. Waliman sha'a, duk wanda ya so ya ƙara fahimtar wannan bayani, an yuraji'a kitabana, ya je ya ainihin yi bitan wannan littafin namu, Kashiful Ilbasi an Faizatil Khatmi Abil Abbas. Yace je ya ainihin karanta littafin Kashiful Ilbas, a nan shehu ya faɗaɗa bayani, zaka gane cikakken abin da ake nufi. Fa fihi mabahisun ilmiya, akwai babi babi da dama na ilimi, fil mawdu', cikin wannan mawdu'i, min fadlillahi alaina wa ala nas. Yace shi wannan falala ne Allah ya mana, sannan kuma falala ne da yayi wa mutane. Wato Allah ya yi wa shehu wannan falala, sai bai riƙe shi kadai ba, sai ya sake abun, kaga shi ma sai ya zama mutane sun samu falala. Wa qad arraba bi hadhihi at-tariqa ahadu akabir rijali, ya ce to akwai ɗaya daga cikin manya-manyan shehunai na wannan ɗariƙa, su shi ma ya yi ta'arifin wannan ɗariƙa. Kuma wannan a gwarzo shine Shehul Islam, wani babban shehi ne bil Qutri Tunisi, a ɓangaren Tunisia, ana ce masa Sayyidi Ibrahim bin Abdul Qadir Riyahi, wato Ibrahim Riyahi. Shi ma ya ainihin yi ta'arifi mai ce ɗariƙar Tijjaniya, ya ba da bayani a kanta. Yace ta'arifan mujizan, ya ce ta'arifi ne da yi a taƙaice, amma kuma fihi al-ghunyatu wal kifaya, amma kuma ya wadatar sosai sosai. Yake cewa a shehu ya ce wa ha ana, ya ce to gani, an qulu jawahira hurufahu, ya ce zan ɗauko Gundarin maganar da ya ba wani canji, harafi da harafi. Ya ce zan ɗauko maganar nashi ne yanzu in ba ku bayani ku je da ya faɗa, min khattiyadihi, abin da ya rubuta da hannunsa, mubasharatan, kai tsaye, min suratin shamsiyya. Kuma wannan rubutun nashi an yi photocopy ne, ni ma na samu, li ijazatin katabaha Sheikh Rayyahi. Wata ijaza ce da yayi wa wani kenan ya rubuta. To a cikin yi wa'annan bayanai, to shine aka yi kofin sa. Kuma wanda ya rubuta dan shi din shine da Sheikh Abil Abbasi Ahmad bin Sheikh Sayyid Tahir Al-Tulaiqi. Wannan shehin ya rubuta wannan ijaza. A fadani biha, ni kuma wanda ya bani wannan takarda, Allamatu Tunis wa muftiha, shi ma wani babban shehi ne a Tunisia, sannan kuma mai ba da fatawa ma, shine Fadilatu Sheikh Muhammad Fadil ibn Ashur. Wannan malami shine ba da wannan takarda. Yace to shehu ya ce lafzu Sayyidi Ibrahim ar-Riyahi. To ga ainihin lafazin da yi wajen bayanin dariqa. A qala Sheikh ar-Riyahi radiyallahu anhu, alhamdulillah. Wato bayan yayi hamdala ya ce hadhihi tariqatu shaykhina Abi al-Abbas at-Tijani radiyallahu anhu. Yace wannan ita ce tariqan shehin Sheikh Ahmad at-Tijani. Yaqulu, yana ainihin kafa ɗaya. ثم الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بأي صيغة. Yace sannan sai ka yi salatin annabi kowace fuska, wato kowane irin salati. Yace kowane irin salati na annabi sai ka yi shi a kafa 100. Yace amma lakin bi salatil fatihi lima ughliqa a'zamu lana, lima ughliqa a'zam. Yace idan kai da salatul fatihi to yafi ainihin falala, yafi ainihin gwabin lada, lima fiha min ath-thawab, saboda akwai lada sosai a salatul fatihi. Ai zaka ji shehu ne ma suna faɗa, duk inda kaga wani shehi a ɗariƙar Tijjaniya ya kai matsayi, ya ce to ya samu wannan matsayi ne ta hanyar salatul fati. To salatul fati ba ƙaramar aba ba ce. To kaga tunda an ce ita tafi, to kayi da salatul fati shi yafi lazimin ka. Amma in kai da wani salati, kowane irin salati fa in ka ɗauka kai da shi, in dai lazimi ne, to wuridin ka yayi. To ya ce wahiya, ita wannan salatul fati ita ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim, kafa 100. Thumma la ilaha illallah, sannan sai kai hailala, la ilaha illallah, la ilaha illallah marratan, shi ma kafa mi'ata marra, shi ma kafa 100. Haka za ta qulu ba'da salati subhi wa taqulu misla zalika ba'da salati al-asr. To ga gani, za ka yi wannan wuridi na lazimi, shi ne ake cewa lazimin safi da lazimin yamma iri ɗaya ne ake kai da safi, kai da yamma. Wa zalika qawluhu ta'ala bil ghuduwi wal asali wala takun min al ghafilin. Shine inda Allah ke faɗa a Qur'ani, ka ambaci Allah safi da yamma, kar ka zama daga cikin rafkanannu, ko kar ka zama daga cikin wanda suke mantawa da Allah. Har kai kana musulmi, wuni guda ko kuma a cikin yini da kwana, wato kwana guda, ba za ka samu wani lokaci wai ka ambaci Allah ba. Za ka je ka yi sallah, sallah biyar, ba ka yi laifi ban ka je ka yi sallolinka biyar, amma kuma ai yana da kyau ka ƙara. Ko misali, ko mahaifinka ne ya sa ka ka ringa ɗiba masa ruwa, ce ga wata randa nan kullum ka cika, kake cikawa, sai kuma ka ɗauko akwai wani a gefe, ko wani bokati ne, ko wani jarka ne, sai ka ƙara. Ba shi ya ce ba, amma kai da kanka ka ƙara. Ya kake ga mahaifin naka da wanda misali in ku da yawa ne, wayannan wannan iyaka wanda ya ce su yi suke yi, kai kuma sai kake ƙarawa, ya kake ga zai ji ka a rai? Za ka ga ka samu wani fifiko. To ka gani, Allah ya farlanta maka wani abu, wasu abubuwa kake yin su, to kar ka tsaya iyaka su. Yace wa man tatawwa khairan fa huwa khairul lahu. Duk wanda ya ƙara wani abu na alheri fa alheri ne a gare shi, ji Allah, ko ba haka ba? To wayannan abubuwa da aka yi su nafila ne, ba dole ba ne, amma ka karɓa tunda alƙawari ne ya zama dole. To yana da kyau ka zama kana ƙara wa kanka abubuwa a wajen Allah, kamar yadda ya zo a hadisi, idan kana yin abubuwan da Allah ya farlanta maka, zaka zama masoyin Allah. To amma in kana so ka zama masoyi na can ciki fa, ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, ko ya ce bawana ba zai Ƙara kusantowa gare ni ba, ba zai gushe yana yin nafiloli ba don samun kusanci a gare ni, har ma zan so shi ma ya zama waliyi. Ka gani, nafiloli shine su ne za su kusanta ka ga Allah kusanci na haƙiƙa, har ka zama masoyin shi sosai. Ka gane ko? To don haka shine kar ka zama daga rafkananne, kullum ka zama kana ainihin ambaton Allah. Sannan bayan wannan da aka faɗa na ainihin wuridin safe da yamma, wayali ma zikira wazifatun taquluha fil 24 sa'a. Yace akwai kuma wazifa da ake yin ta a kwana guda, a 24 hours ɗin nan, ita su ɗaya ake yin ta. In ka samu ka yi ta su ɗaya, ka sauke ainihin wajibcin da ko kuma alƙawarin da ka yi. To ita kuma wazifa a tsakanin wannan 24 hours ɗin, wato kowane lokaci ya ainihin yi maka a ciki za ka yi. Ita kuma wahiya astaghfirullah al'azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. To gashi wannan zikira, wannan istighfari, shi kuma shi ake yi 30 marra, kafa 30. A gani akwai bambanci. A lazimi in kai astaghfirullah astaghfirullah shi ake yi, amma wannan kuma za ka ƙarasa shi har iyaka a wannan la ilaha illa huwal hayyul qayyum, shine na istighfari zaka yi shi a ainihin 30. A wasalatul mazkura, sai kuma salatin nan da aka ambace ta, shine salatul fati kenan, zaka yi ta ita kuma 50 marra, kafa 50. A nan babu zaɓi, a gani a wazifa ba a canzawa da ainihin wani salati ko wata salati. Salatul fatihi ita ce ake yin ta a ainihin wazifa, kuma kafa 50. Sannan ita wazifa ana yin ta a jam'i ne. Shi lazimi za ka zauna ne kai kai kaɗai, amma wazifa ana so lalle kamar wajibi ne ma ka ringa zuwa, in ba wani larura mai ƙarfi ba, ka zo ka ringa yi a jam'i. Sannan wa la ilaha illallah, sai la ilaha illallah miyata marra, shi ma kafa 100. Wa jawharatul kamali, sai wannan salati ita ma ta jauhara, zaka yi ta a 12 marra, kafa 12. To idan kuma ya kasance baka da alola, ana canza ta da ainihin salatul fatihi 20. Ko kuma idan ka karɓa baka iya jauhara ba, to za ka ringa yin salatul fatihi 20 ne kafin ka ainihin koyi jauhara, saboda ita ba a yin ta sai da alola. An gane ko? In za ka yi wazifa da taimama, to in ka zo wajen jauhara, ko da ka iya, za ka canza ta je ka yi salatul fatihi 20. Ita jauhara ita ce Allahumma salli wa sallim ala ainihin rahmatir rabbaniyyati wal yaqutati al mutahaqqaqati al haitati bi markaz al fuhum wal ma'ani wa nur al akwan al mutakawwinati al adami sahib al haqq rabbani البرق الأصلي بمزون الأرواح المالئة لكل متعرض من البهور والأواني ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الهائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الرحمة، على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق، عين المعارف الأقوم، صراطك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم، إفادتك منك إليك إحاطة النور المطلسم، صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Wannan ita ce jauharatul kamali, ana yin ta kafa 12 a cikin wazifa. An gane ku? A shehu ya ce min shuruɗin ɗariƙatar tijjaniya al-muhafazatu ala al-fara'id. Yana daga sharuɗan ainihin ɗariƙa tijjaniya kiyayewa akan farillai. Duk abin da aka ce maka wannan farilla ne, Allah ya ce dole a yi shi, to ya zama dole dole. To wannan daga cikin sharaɗin ɗariƙa ma, to kiyaye farillai. A tilka hiya ɗariƙatu tijjaniya, ya ce wancananka shine bayanin ɗariƙa na tijjaniya. Wa min shurutiha, daga sharuɗanta, almuhafazatu ala alfara'idi, kiyaye duk wani abu da aka ce farilla ne, wato dole ne. Wal addu alaiha bin nawajizi, kuma ka ainihin riƙe shi gangam kaman ka kama shi da haƙori. Wa akaduha as-salawatul khamsi, sannan mafi ƙarfin wannan farillan da ake so ka kiyaye sosai shine salloli biyar. A gani, a bi taharatil ma'iyya, ka ringa yin ta da ainihin tsarki na ruwa, wato alola kenan. Wa bi itmami arkaniha, da kuma cika rukunanta. Wa huwa al-maqsudu bil iqamati allati amara Allah biha, shine ma a iqama na sallah da Allah ya faɗa cikin Qur'ani ɗin nan, ya ce wa aqimus salata. To abin da yake nufi, ka yi ta da tsarki, sannan ka yi ta Ka cika mata rukuni, sannan a kar ka yi ta ba nutsuwa. An gane ko? Shine in ka zo, akwai da yawa da wanda suke yin sallah kamar yadda Annabi ne ya faɗa, mutum zai zo yi sallah, yana gamawa za a naɗe sallah a buga masa a fuskan shi ya tafi da kayan shi. A gane ko? Kuma Allah shi cikakken sarki ne, mai cikakken mulki, mai cikakken iko. Sallan da aka yi ta ba nutsuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallah ce bila ruhin, sallah ce kamar wacce ba ta da ruhi. To yanzu kai ne kake so ka kai wa wani babban mutum da kake ji da shi, ka kai masa hadiya, wato kyauta, sai ka naɗe mushen kaza a cikin leda mai kyalli sai ka kai masa. Wani irin kallo zai ma? A gani zai ganka ma mahaukaci. A maimakon ka samu ainihin kyauta tana da ainihin komi matsayin mutum, komi arzikin shi, ka kai masa kyauta sai ya ji abin a rai, saboda ɗabi'a ce ta ɗan haka. Annabi ya ce ainihin tahaddu tahabu, ku ringa kyauta tsakaninku, so zai soyayya zai shiga tsakaninku. Ko da mutum mai dukiya ne, kana kai masa kyauta sai ya ji abin a rai, a ran shi. To amma ka kai masa irin wannan, ya zai ganka? To balle Allah ka kai masa mushen sallah. A gani sallan da ba ruhi ai ka zama mushe ne ko? To don haka za ka yi sallah cikin nutsuwa, za ka yi sallah cikin ainihin kamewa da cika ainihin ƙa'idodinta. To a nan abin da zan ƙara, a kamar yadda yau ya ce wa aqimu salata ba wa bi ada'iha fi jama'atin sunniya. Sannan kuma yinta ba wai yinta kawai din da nutsuwa da me ba, a sharadi na cikin ɗariƙar Tijjaniya ka yi ta kuma a cikin jama'a, wato a cikin jam'i, kar ka ringa yin sallah kai kaɗai. A gane ko? Sannan kuma a fi jama'atin sunniya ghairu mubtadi'a, ka yi a cikin jama'a, jama'a kuma na sunna ba masu bid'a ba. Warka'u ma'ar raki'in shine abin da Allah yake nufi cewa warka'u ma'ar raki'in. Wa an yu'addiha fi waqtiha, sannan kuma ka ringa yin sallan a cikin lokacinta. Kar ka bari sai kullun sai lokaci sai sallah lokacinta ya fita tukun kai za a ganka kai kadai ka zo kana sallah. To wannan baka ainihin kiyaye sallah ba. Amma akwai uzuri da larura. In akwai uzuri, kuma uzurin ma akwai uzuri na shari'a, akwai kuma uzurin da shari'a baya karɓa. Ba kowane uzuri ba ne kai a wajen kai da ya zama uzuri zai zama a wajen Allah ma uzuri ne. Uzuri na shari'a, a rashin lafiya ko kuma wani abu dai da ya fi ƙarfinka da sauransu dai ya sa baka zo ka yi ba. To kuma shi uzuri a ɗabi'an ɗan adam, ai kullum mutum baya dawama a cikin uzuri ko uzurin da zai hana shi sallah, zai a ce kullum kai kana cikin wannan uzurin da ba za ka zo ka yi sallah a cikin jama'a ba, zai wuya ya zama haka a cikin rayuwanka kullum ko. To in ma da gaske ne ai Allah ya sani, dan abun dama ba na mutane ba ne, na Allah ne. To ka yi ƙoƙari iyaka ƙoƙarinka ka zama kana ainihin halartar sallah a cikin lokaci. A to shine kenan Allah yake cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Abinda Allah yake nufi ba da sallah cikin lokaci shine ma'anan wannan aya. Sannan wa bi khushu'in, kayi ta cikin nutsuwa da ainihin kamewa. Allah yake cewa qad aflaha almu'minun alladhina fi salatihim khashi'un. A lalle mu'minai sun rabauta. Su waye wanda suka rabauta cikin mu'minai? Yace alladhina fi salatihim khashi'un, wannan da suke ainihin nutsuwa, suke ainihin kamewa a cikin sallar, suke yin sallar yadda Allah yake so. A gani? To wannan daga cikin fasharaɗi ne na cikin ɗariƙar Tijjaniya cewa a kiyaye sallah, a ba da ita kamar yadda Allah ya faɗa. To ina wanda suke cewa sun kai wani matsayi su har sallan ma wai ba sa yin ta? To ashe kenan kaga wannan sun yi wa Allah, sun yi wa Shehu Tijjani kage. Shi Shehu Tijjani bai ɗaura su akan wannan tafarki ba, Shehu Ibrahim bai ɗaura su akan wannan tafarki ba. Sallah ba inda sallah take ƙare wa mutum ya ce ya gama ya ƙure. A gane akwai baya can Shehu Ɗahiru Bauchi na ji yana bayani, akwai Turawa da suka so sawa mutane a tashwishi. Akwai wanda ake ce musu al-mustashriqun, Turawa ne amma sun musulunta, amma musuluncin ba na gaske ba ne, har suna koyarwa, sun zama kamar malamai. To suna canza irin wasu abubuwa da suka zo da kamar harshen damo, sai su canza shi. Misali, Allah ya ce wa abudullaha hatta ya'tiyaka al-yaqin, wai kai ta bauta Allah, kai ta bauta Allah. Kaga yaqini dai kowa ya sani, Hausawa ma suna cewa yaqini ko, in ka samu yaqini wato ka samu tabbaci a zuciyarka ko. To wai ai ayar haka take nufi, ka bauta Allah har ka samu yaqini a cikin zuciyarka, ka sakankance cewa kai Bautan nan da kai fa yanzu ya isa, to shikenan sai ka daina sallah. Suka yi ta sa koyar da mutane akan haka, amma kuma ainihi ba haka ba ne. Shehu Dahiru ya ce, ah, to ai akwai ayar a can da take cewa, ta fassara wannan aya, take cewa da aka jefa kafirai cikin wuta, Allah ya tambaye su: "Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin." Ko to ka gani, ya ce hatta atana al-yaqin, ma'anan wannan yaqini din mutuwa ne, kai ta bautawa Allah har sai ka mutu. To wannan aya sai ta fassara, ka gani, da cewa Allah ya ce musu ka bauta Allah har ka samu yaqini ne, to ai kaga a nan sun samu yaqini kuma an sa su a wuta. To ashe ba haka take nufi ba. Suka ce muna mun ƙi, mun ƙi har muka zo muka ainihin mutu, har mutuwa ya zo mana. A gani, to shine ma'anan wannan aya. Dan haka kar ka yi wasa da sallah. Babban misali da zai ainihin tabbatar maka cewa ba a wasa da sallah, a duk duniyar Tijjaniya, ka gani, ka bi zawiyoyi kaf na duk duniya fa, ban ware maka ko ɗaya ban je na Tijjaniya ce Tijjaniya sosai, cewa wannan shehi ne, wani shehi ne ka taɓa ji ya ce ai yanzu na gama sallah, ko ya ce wa muridan shi na sallah ta na gama sallah ni yanzu a duniya? Akwai? Babu shehin da yi wannan. Wasu in ka samu masu irin wannan ikirari ma fa, in ka bincika zawiyar sun ma ba a santa ba ma. Ma'ana wani babban shehi da za su danganta kansu cewa gashi wannan ita ce zawiyar su, ko zai wuya ka samu wannan. To don haka kar ka yadda ka ainihin biyewa irin wa'annan abubuwa. Lalle ana akwai da sisa ko da sa'is, makirce makirce da ake so a yi sai an ainihin tozarta musulunci ko kuma an ɓata musulunci. Kamar yadda malamai suke faɗa, akwai da daɗewa ana so, tura suna so su yi wa musulunci makirci, abin ya gagara, sai su cewa har yanzu ɗariƙar Tijjaniya ita ce take tafiya ba wani kwana-kwana. To shine suke so su kawo da sisa a ciki, an gane ko? Don haka a kula. Sannan shehu ya ci gaba ya ce silatul muridi Tijjani bil Qur'an, alaƙar muridin Tijjaniya da Qur'ani. Wa ziyadatan ala hadhihi al fara'id, ya ce bugu da ƙari kuma bayan wannan farillai da aka ce ka kiyaye, musamman ma sallah, yu'akkadu ala Tijani an yakuna qawiyyas silati bil Qur'an. Yace ya zama an wajabta ko an karfafawa muridin Tijjaniya ya zama yana da ainihin alaƙa mai ƙarfi da ainihin Alƙur'ani, tilawatan, ya ringa karanta shi, wa dirasatan, ya ringa darasu a kai, wa ta'ammulan, kuma yana mai tadabburi. Wato karantawa na tilawa, ka yi takaranka, sannan kuma idan kuna zaune a zawiya da malamanku da wannan, kuna ɗan mudarasa na Ƙur'ani, sannan kuma kuna ta'ammuli cewa waje kaza fa ga abin da Allah yake nufi, ga kaza kaza, irin wa'annan haka ake so ka yi. Wa in kana wa fa iza kana yahfazu alquran, in ya zama ya kasance shi wanda wannan muridi ya haddace Qur'ani, falyastahid khatmatahu an falyastahid li khatmatihi fi kulli usbu'in marratan, yayi ƙoƙari a kowane sati ya zama yana ainihin sauke alqur'ani. Wa in istata'a an yaktumu fi kulli thalathin fa dhalika al-akmalu. In ma kai zai iya sauka a kwana 3 ya sauke alqur'ani, to wannan ma yafi. Wala gharwa, fa inna afdala ma yataqarrabu bihi ila Allah kitabahu. Yace wannan ba abun mamaki ba ne, saboda ba wani abu da zaka nemi kusanta zuwa ga Allah kamar littafin Allah. Kama fi ru'ya allati ra'aha Ahmad bin Hanbal radiyallahu anhu, kamar yadda ya zo a wani mafarki da Imamu Ahmad, Imamu Ali Sunna wal Jama'a, ko Ahmad bin Hanbali yayi mafarki, ya ce yayi mafarki ya ga Allah, sai ya tambayi Ubangiji, wani abu ne kake so ainihin mutum ya kusance ka da shi ne sosai? Yace Qur'ani. A gani? Yace bal wa kama thabata kitaban wa sunnatan wa ijma'an. Yace kamar ma banda ma wannan mafarki na Imam Ahmad, ya ce ai a Qur'ani da sunna da kuma ijma'in malamai da kuma in kwatanta a hankali ma, ya ce ai duk bayani ya zo cewa a Qur'ani abu ne wanda Allah yake so kuma ka kusance shi da shi, yana da falala sosai.
Kaman hadisin nan da akwai shi arba'una hadisi yake cewa mutane ba za su taru a masallaci ba suna karanta littafin Allah, suna darasi, sai Allah ya saukar musu da rahama, mala'iku su kewaye su, har ma Allah ya ambace su ko. To kaga wannan kenan abu ne wanda zai kusato ka ga Allah. Dan haka kar ka kasance baka ainihin karatun Qur'ani a matsayinka na muridin Tijjaniya. Sai ya ce, Shehu ya ce, wa amma man lam yaqdir ala tilawati thuluthi kulla yawmin, wanda ba zai iya karanta sulusin Qur'ani kullum ba, wala ala tilawati sab'i, ko kuma ya zama yana sauka a cikin ainihin sati, wala aqalla min tilawati hizbaini kulla yawmin, to kar ya gaza daga karanta ainihin izu 2 kullum, ya ringa karanta izu 2 kullum kullum haka har ya sauke. Sannan au tilawata ma tayassara walau bid'a ayati, ko kuma ya ainihin zama yana karanta dai ko da wasu abin da ya sauwaka gare shi dai wanda zai iya, ko kuma wasu ayoyi da ya kware a kansu. Ba a so dai ka zauna shiru, an gane ko? To kaga wannan zai nuna maka cewa ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce da take kan ainihin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A lokaci yayi, za mu ainihin dakata a nan, kuma in Allah ya kai mu a baɗi za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.